الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 6 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 shekara ta 2024. Kabar kullum yadda aka saba, mun haɗu a wannan masallaci mai albarka na Ummina Aisha da ke nan cikin garin Kaduna, wato a unguwar Dosa kenan cikin garin Kaduna, a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, tafarkin nagartattun bayi zuwa ga Ubangijin talikai, wanda kuma bisa ƙaddarawan Allah wannan shine darasinmu na 132. Za mu tashi a farkon babi wanda malam ya masa take da babu fadl islahi bainan nasi, babin da zai magana akan falala da daraja da lada da ɗaukaka wanda Allah ya tanadar ma duk mutumin da ke sulhu tsakanin mutanen da suka samu saɓani. Duk wanda ya sulhunta tsakanin wasu mutane da suka yi rikici ko suka yi jayayya ko ta kai su ga husuma ga junansu, ya shiga ya fita har sai da aka samu daidaito na yanayi, to za mu ji abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada mishi da kuma kyakkyawan sakamako da yake da shi. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Gaba na farko ma ce ajrul islahi bainan nasi azimun. Ladan da Allah ya tanada yake baiwa duk wanda ya sulhu tsakanin mutane babban lada ne, ba ƙarami ba. Ko ɗan adam ne aka ce maka yayi maka halin manya, to ka san abin da yayin nan ya wuce a bayaninsa. Akwai irin kyautan nan aka yi maka a duniya, baki bai iya bayani, sai dai kwalla su ba da labarin zuciya. Akwai ko babu? Akwai. To ɗan adam ne fa gajiyayye yake wannan, to ina ga Ubangiji kuma? Kaga abin da Allah zai ko ba wanda isa ya kwatanta maka shi. Ya Allah, kai mana kyautan ban mamaki. Qala ta'ala, yan uwa, Allah madaukakin sarki ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi a mafi yawan tattauna wanda mutane suke a asirce. Najwahum suka ce shine tattaunawa da ake yin shi fi sirri, a ɓoye, abin da ake haɗuwa a yi mitin, a ce a kama hotel wuri kaza ƙarfe 12n dare, kowa ne baro kari kaza, mu haɗa wuri kaza, ya fi security, ba za a san muna wurin ba. Ana yi ko ba a yi? A ce an tafi retreat, an tafi kaza, wane ya zo, wane ya zo, a sa date kaza don a haɗu wuri kaza, zai fi zama convenient. Wasu ma su ce ƙasan ba ta yi musu ba, a fita wajen ƙasan a je wuri kaza da ba za a san an yi ba. To Allah ya ce duk irin waɗannan meeting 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 ɗin da mutane suke yi, Allah ta'ala ya ce duk tarkacen banza ne a wurina a mafi yawan abin da ake, saboda ba su dawo da abin da Allah yake so. So da yawa ko dai su sa mutum tsantsabaragen son duniya kaɗai, ko kuma ƙarshe ka gama sharri ake kullawa akan wasu al'ummar, wanda kuma kaga wannan asara ce babba. To Allah madaukakin sarki ce babu alkhairi a mafi yawan tattaunawa da mutane suke a ɓoye, sai ya togaciya, domin ba duka ba ne. Duk yanda al'umma suke, ba za a taɓa rasa mutanen kirki a cikinsu ba. Sai Allah ya kawo siffan irin tattaunawan da shi ya yadda da su cewa akwai alkhairi a tare da su. Ya ce illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda ya umarni da a zo a yi sadaka, a zo a tara wani abu da za a abun da Allah yake so da shi. To irin wannan taro Allah yana son sa. Au ma'rufin, Ko a zo a yi taron da a ce ga wani abu da shari'a take so ta yadda da shi yana da kyau, mutane ba sa yi, a zo a yi wayan taron faɗakar ma mutane kai game da wannan abu, su san shi, su san Allah na so, su san falalan aikata shi, kuma a umarce su su aikata. Da wannan da shi ne addini yake gyaruwa. Al'amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Imani bai samun wuri ya zauna sai ana umarni da kyakkyawa, ana hani da mummuna. Mutane kuma ba sa bambanta daga dabbobi zuwa ɗan 'yan adam mai 'yanci sai idan ana umurtansu da kyakkyawa, ana haninsu da mummuna. Don wannan zai sa Allah ya so su, kuma zai saukar musu da ni'ima mai tarin yawa. Allah ka saukar mana da ni'imarka. To kun ji na biyu, kun gane? Sannan sai au islahin bainan nas. Allah ta'ala ce ko kuma gyara a tsakanin mutane, yin sulhu tsakanin mutanen da suka samu saɓani. Wasu mutane biyu suna saɓani, kada ka mai da shi gabancin abincinka. Don mu yanzu muna da wannan cutar a cikinmu. Idan wane da wane suna tare, shi yana ganin shi tashi rabon ba zai fito, nashi rabon ba zai fito ba. To ai rabon da ke wurin Allah ya fi maka wanda ke wurin mutane. Ko wani fasal tallan hajan shi yake da shi, kaya yake da shi, commodity, wani abu da zai siyar, ko fili ko kaya ko menene ko menene. Sai ai in dai wane na wurin, in dai ana yi da wane, kai ba ranar da za a yi da kai. A'a, sai dai in ba rabonka ba ne. Duk arzikin da yake naka ne, ba wanda zai hana ka shi. Baka ga Fir'auna yadda ya rinka kashe mutane dan ya kashe Annabi Musa ba? A ƙarshe Allah bai sa Fir'auna ya raina Annabi Musa ba? A ƙarshe Allah bai sa arzikin ya koma hannun Annabi Musa ba? To zalikumullahu rabbukum, wannan shine Ubangiji. Alladhi idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In ka ga bai faru ba, Allah bai so ya faru ba ne. To Allah ta'ala ya ce sai dai idan sulhu za ka yi tsakanin mutane, wannan kan akwai alkhairi a wannan haɗuwa. Allah ta'ala bai shiru bai ƙara cewa subhanahu wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin abin da muka faɗa, ko umarni da sadaka, ko umarni da kyakkyawa, ko sulhu tsakanin mutane, ka yi ɗaya ko kai biyun ko kai duka ukun, Allah ta'ala ya ce da sharaɗi ibtigha'a mardatillah, ya zamto yardan Allah kake nema. Umarni da sadakan ka ya zamto Allah kake nufi, umarni da kyakkyawan ka ya zamto yardan Allah kake nema. Sannan sulhun da za ka yi shi ma ya zamto ba wani worldly materials ne kake bayan shi ba, a'a, yarda Allah kake nema. Al'ummar musulmi su zauna lafiya, wa allafa baina qulubihim, yanda Allah ya ɗinke zukatansu, kai ma kana so ka gansu yanda Allah yake so. To in ya zamto yardan Allah kake nema, Allah ya ce to ka gama naka, ni kuma Allah abin da zan maka shine fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu ba mutum lada mai girma. Ita ce aljanna, ita ce aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takawan ka ɗaya a gidan aljanna zai mantar da kai duk wahalar duniya, duk wahalar duniya. Kuma inda zaka ƙara yarda shine ko a nan duniyan ana irin haka tun ka je lahira. Yanzu tambayi wanda ya sha wahala a primary school, ya je secondary school, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya zama babban mutum. Sai ka je na, oh, kaman ba a yi ba. Sai wani childhood friend ɗinsa ya zo yana cewa, wai ka tuna sanda muke wahalar ɗiban ruwan na ake zane ma assembly? Ya ce haka ne, ni a sunan ma wannan prefect ɗin. Ka manta, saboda ya zama kabar kana. Kun fahimci haka ne ko baba? Yana faruwa. To walillahi al-mathalul a'la. In ka je aljanna duk wahalar da ka sha, zaginka da aka yi ta yi, ka bi Allah an ce ma mahaukaci. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun wa idha marru bihim taghamadun. To jama'a mi haƙuri, akwai rahama a wurin Allah. Malamai suka ce da Allah ce babu mafi alkhairi a cikin, ba alkhairi a cikin mafi yawan abin da mutane suke tattaunawa, mun faɗa shine maganganun da suke yi a ɓoye. Sai wanda suka yi umarni da mene tattaunawa da aka yi wurin sadaka da ayyukan kyakkyawa da kyawawan ayyuka. Fasaufa nutihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai yawa. Al-Imam Ibn Kathir ya ce thawaban kathiran wasi'a, za mu bashi ladan mai yawa kuma yalwatacce. Ma'ana ba za ka iya ƙura ladan ba, sakamakon ta kawai aljanna ne. Qala ta'ala, malai ce Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku bi Allah bisa haƙuri.
Ku yi abin da yake so, ku nisanci abin da ya hana ku daidai gwargwado, daidai iyawan ku yi daidai iyawanku na kyakkyawa, ku nisanci abin da ya hana gaba ɗaya, shine attaqwa. Wannan haƙƙi ne na tsakaninku da Ubangiji, tsakaninmu da Ubangiji. Sannan kuma tsakaninmu da mutane fa, ya ce wa aslihu zata bainakum, ku gyatta tsakaninku. Ana bin Allah ne da taqwa, ana zaman lafiya da mutane. Kar kai rikici da kowa in ba dole ta sa ba. Ba zai yiwu ba aiko, dole yau da gobe sai ya faru. To amma kai ka sa ma ranka ba shine manufarka ba, baka kuma da nufinsa. An gane ko? Kai iyayen da za ka yi mutane su zauna lafiya. Me yasa? Me yasa Allah ta'ala ke so a ta sulhu a zauna lafiya? Saboda bai san fitina a cikin al'umman da shi annabin da al'umman da annabinta ne Allah ya fi so. Yanzu duk mutumin da kake so, ko 'ya'yan shi ne, ba za ka so ka gansu cikin wahala ba. To ballantana al'umman annabin da Allah ya fi so. Ba za ka taɓa ƙaunar, in dai kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa ƙaunar fitina ta zo cikin al'umman ba, ballantana a ce kai ne ka haifar da fitina. Kuma duk inda ka ganta, in dai da gaske kana son shi, to za ka toshe ta. In ka kalli tarihin sahabbai zai gaskata muku abin da nake faɗa. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Sayyidina Uthman ibn Affan suna roƙon fa su mutu a madadin al'umma ta samu matsala. Sahabi zai ce maka gare ya koma ga Allah shi kadai ya tafi lahiran shi, da a zo a ce wai ana kashe wani, ana cin mutunci wani, ana zubar da jinin wani saboda shi. A'a, sahabi ba zai maka wannan ba. To kuma haka zukatan duk mai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya ka zuciyarsa take. Ya Allah ka samu a cikin su. Wa atiullaha, Allah madaukakin sarki ce kuma ku bi Allah sau da kafa. Ta'a shine ku yi abin da ya umarce ku, ku nisanci abin da ya hana ku. Wa rasulahu, yanda za ku kadaita shi da bauta, to ku kuma kadaita annabinsa sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Allah shi kadai ake bauta ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ake bi, ba a gwama shi da kowa wurin biyayya. Duk abin da yake shiryarsa ne, to kowa haƙuri yake a bi shi, ko da ko zai ji haushi ko ran shi ba zai so ba, in dai wannan ita ce shirya annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya ba shi haƙuri, amma fa na annabi shine abin yi. In kuntum mu'minin, da sharadi in har da gaske imanin ku ba na baka ba ne kadai, in har da gaske kun yi imani da Allah da manzansa da gaske, to ku yi ma Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Ku duba wani abu, duk inda shari'a ta zo ake magana al'amuran da suke kauniya, ba a haɗa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Amma duk abin da yake shari'a ne, to ya halasta haɗa Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, kamar da Sheikh Salih Al-Uthaymin, Allah ji kansa da rahama, yi bayani mai faɗin, kun duba sharhin littafin sana Al-Arba'in An-Nawawiyya. Me muke nufi? Duk abin da halitta ne ake gudanar da shi, to in ba Allah ba, ba wanda ke da kaso a cikinsa. Sai dai in Allah ya moni alfarma, kuma ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alfarma akan wannan fiye da kowa. Tare da haka ba a haɗa Allah da manzansa a cikin duk abin da ya shafi juya al'amuran halitta. Allah kaɗai shi yake wannan. Ina muka samu wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo gaban shi ya ce mishi insha Allahu wa kun ji wawul atafi, haɗawan kenan. In Allah ya ga dama, wa shi ta kai ma ka ga dama, kaga ganin damansa daidai da na Allah yake nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na jin wannan mai maza maza ya ce da shi qul ma sha Allahu wahda, ka ce in Allah ya so shi kadai. Ataj'alani lillahi nidda, zaka sa ni kishiya ne ga Allah? Me yasa? Saboda gudanarwa ne na duniya da halitta da sarrafa halittan, ba mai kaso a ciki, wala la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ko mala'ika Jibril bai da kaso a cikin wannan. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya hana a yi masa haka. To yanzu wani ya zo ya ce ai an kaskantar da annabi, shi fa ya faɗa da bakinsa, kai zaka canza mai magana, ka fi shi magana ne? Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da Allah ya ce balligh ma unzila ilayka, ya isar. Yanzu kai zaka yi gyara akan saƙon shi ne? Ba za ka yi ba. Kuma shi ne ma girmamawa gare shi a ga ka bi shi. Sannan ya shigo gida ya ga wasu mata suna kiɗan ƙwarya, ko yana suna cikin kiɗa suna abin nan a gidansa, suna jin motsin shi duk suka watse. Ita dai waccan hajiyar ta riga ta nisa, ta baje kawai malam, sai ɗiban ƙwarya, sai ɗiban ƙwarya take yi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo kafin ta yunkura ta gudu.
Radadada ana shigewa sasan da hajiyan gabas da hajiyan yamma, kowa inda aka san dai ba nan zai yi ba. To shine sai Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle ta, sai ya murmushi. Kaga ya nuna ba laifi bane, amma da sharaɗi ko? Me sharaɗin? Na farko ya zamto babu ikhtilat, babu cakuduwan maza da mata a wurin bikin, wanda tun kafin social media ma kuma ba a samun haka. Ballantana yanzu social media ta zo ta mai da su ma a wajen suke. Sunan kawai duk inda za su ɓuya a waje suke yanzu, a waje suke. Kun fahimci wannan? Amma dai ba za mu iya haramtawa ba idan ba su saba ma ka'idan Allah da manzansa ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haramta ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sai dai kiyayewan mun sa abu ne mai wahala. Na hakan an ce saboda saddin lidhari'a an ki, to wannan mu ma shi ranmu ya fi so, amma mu ce haramun ne ba za mu iya cewa haramun ba. Me ya biyo baya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo sai ya wuce ɗaki, yana kama hanya kawai ta ga ya murmushi, kaga ya ta san sunna, ta ga sunna taqririya kenan. Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar da aiki ba tare da magana ba. Akwai tabbatar wanda da aiki yake tabbatar da shi. Kawai ai sai ta ƙara ma kiɗa zaƙi, kawai ku fito mata, ba ko kara malam. Sai ta ƙara canza salon waƙa, sauran kiɗan nata, sai ta ce wa fina rasulillahi. Kai saboda tsaban armashin taro ma annabi na cikin taron, kai ka ji shari. Dan Allah yana ciki ne ko buƙata ta shigo da shi gida? Buƙata ta shigo da shi. Ke sa yanzu wancan sharrin ba maki har yanzu shi ke faruwa. Sai wani yana wa'azinsa tsakani da Allah, sai dan TikTok ya ɗauko hoton malami sai ya sa a gaba. Kaga an ƙaƙaba mai ƙarfi da yaji, shi bai da baki ne, ka bari ya faɗa mana, ka bari ya faɗa mana, ya bayani da kanshi. Ta ce wa fina rasulillahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙara murmushi ya gaba, ma'ana kai mata kenan iyayen shagala. To wannan dai cikin raha ne. Buɗan bakinta sai ta ce wa ya'lamu ma fi ghadin, kuma ya san me zai faru gobe. Ha ba malam, a sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam a banton fuskansa a murtuke, ya ce ke shiga taitayinki, maza gabanki. Wala ya'lamu ma fi ghadin illa Allah. Duk wanda ya ce ma san me zai faru gobe ƙarya yake, sai dai Allah. To kaga da kanshi ya ce sai dai Allah, ya nuna maka ba a haɗa Allah da wani a cikin duk abin da ya shafi kauniya. Kun fahimta? To wannan ita ce wadda take haramun ɗin, wawul atafin da take da matsala. Amma anan da Allah ta'ala ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku bi Allah kuma ku bi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shari'a, daidai ke da ma'anan wa ma atakumur rasulu fakhudhu, daidai ke da ma'anan man yuti Allah wa man yuti rasul faqad ata Allah. An fahimci bambancin biyu? Nan mun yi bayani ne saboda fa'idansa. Mabiya ɗariƙun sufa sai su ce ba a san annabi ko an tauye darajar annabi. Ba tauyewa ba ne. Da kun fahimci saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma za ku yi wannan maganan ba, saboda wannan shine asalin girmama annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ma. Allah ya sa su fahimta kuma su ba abin da Allah yake so. Don haka waɗannan ayoyi da muka karanta guda biyu, malamai suka ce suna tabbatar akwai ɗaya ko? Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki a gaba ya ƙara cewa innamal mu'minuna ikhwa, sanu dai kadai mu'minai yan uwan juna ne. Wanda suke mu'minai su ne yan uwan juna a addini. Fa dan haka nan aslihu, ku rinka gyatta baina akhawaykum, tsakanin yan uwantakanku. Mutane ba mala'iku bane. Allah ta'ala kuma ya ce wala yazaluna mukhtalifin, dole za a samu saɓani. Mutane ba za su taɓa zama babu wani abu da ya gitta mara daɗi a tsakaninsu ba. Yau da gobe sai Allah, kuma kamala ta Allah ce. To don haka Allah ta'ala kamar yana cewa faruwan matsala ba ita ce matsala ba, a kasa warware matsala a gyara ita ce matsala. Saboda dalilin turo manzanni ma da saukar da littattafai, faruwan matsala ne ya saukar da su. Shi yasa kuka ga Annabi Adam alaihi salam annabi ne, shi ba manzon kowa ba ne. Saboda har ya rayu ya gama ba a samu matsalan wane ya ce Allah kaza ba, wane ya zo da gunki. Sai zamanin Annabi Nuhu alaihi salam da aka jawo gunki, aka sassaka gunki, aka koma wala ya gutsa ya uka ya nasra wa qad adallu kathira. Duk da suka faru sai Allah ce inna arsalna nuhan, ba zaman lafiya, je ka gyara, sun bata. Kun fahimci magana? Shine wannan, shine dalilin, shine hikimar. Allah ta'ala ce kanan nasu ummatan wahida, A farko mutane sun zo al'umma ne guda ɗaya akan addini ɗaya ta tauhidi, ba sa saba mu. Fakhtalafu, sai suka saba. Fa ba'atha Allahu nabiyyin, sai Allah ya tada annabawa ko wa mene mubashirin wa munzirin, su je su faɗi abini a samu aljanna, a yi gargaɗi ga wanda ya saba akwai azaba. To kaga duk wannan shine abinda a musulunci ke so a gane. Shine Allah ya ce ku gyara wannan alaƙas, in an samu matsala ku koma kan asalin abin da Allah ya bar mu a kai. Allah ka ba mu ikon kamantawa. Wattaqullaha, Allah ta'ala ce kuma ku ji tsoron Allah ta hanyar kiyaye dokokinsa, la'allakum turhamun, kuna masu tsammanin za a yi muku rahama. Wannan la'alla ai tabbatarwa ne, in dai kun ji tsoronsa inda ya dace to lallai rahama za ta sauka. Karkashin ayoyin nan uku malamai suka ce mun fahimci cewa babu alkhairi a cikin mafi yawan taron da mutane suke yi idan ba sadaka suka yi ba, ko mene, ko umarni da kyakkyawa, ko kuma kai sulhu tsakanin mutane, wanda kuma galibi shine taron da a yau yake wahala matukan gaske. In ka kira shi ma da wuya ka ga amsa maka da yawa, ko ba ku yadda ba? Yanzu da a ce 'yan can da 'yan man kaza da 'yan man kaza suke shafa ta yau, suke taka leda, kana tsammanin duk da yawan nan naku kana ga adadin ku ba zai fi haka ba? Za a fi haka. To amma in ka ce a zo a bi Allah, galibi za ga mutane suna ganda. Allah ka cire mu cikin malalata a cikin maka biyayya. Na biyu shine umarni da sadaka don neman yardan Allah yana daga cikin ya falalan abubuwan da Allah ke ba da lada a ciki. Na uku, ayoyin sun kwadaitar da mu akan mu rinka sulhu tsakanin waɗanda suke jin zafin junansu. Za ka gane shaidan ne, don wasu ma wanda suke saɓanin su kansa a cikin ransu ba saɓanin suke so ba, amma dole ne ta sa su. Wane ya mai kaza, dan me zai mai kaza, duk yanda ne mai kaza ya shi ya mun kaza. To wannan abin sai kawo kullata, sai kawo riko. Sannan kar ku manta, yana da wahala wannan aikin, ko shakka babu. Kusan duk cikin ukun nan ni ina ga wannan sulhu ma yafi kowanne wahala, yafi kowanne wahala. To amma abin da ake so kullum ka sa a ranka, da kai da zaka je kai sulhun, da wanda za a zo a yi sulhun da kai, ka rinka tunawa abu na farko da Allah zai ma 'yan aljanna suna shiga aljanna shine cire ƙiyayyen juna a zukatansu. Kun tuna ko? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Wannan jin ba kai mun ba daidai ba, baka kyauta mun ba, ni ko ba zai rama ba, yana jin dan me yasa za a yi mun kaza, zai gani ko kaza ko kaza. To irin wannan matsalar da yake haifarwa ita ce, idan kana jin wannan akan dan uwanka musulmi, yana faɗawa matsala zaka ji kana farin ciki. Yana shiga matsala kuma yau da gobe dole wata rana sai ka gan shi a matsala, dan ba mala'ika ba ne shi. Yana shiga matsala zaka ji kana jin daɗi. Kana fara jin daɗin yanzu ka zama mahassadi. Duk ko wanda ya kamu da cutar hassada, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya mai aljanna ba gidansu ba ne, saboda ita ce zunubin farko da aka yi ma Allah a sama, ita ce zunubin farko da aka yi ma Allah a ƙasa, ita ce zunubin da ta fara sa aka zubar da jini, ita ce zunubin da ta fara sa aka kashe rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma tana cinye ladan ayyukan mutum na ƙwarai kamar yadda wuta ke cinye kirare. To duk meye abin da ke haifar da ita? Kaga rashin sulhu tsakanin, ana barin matsala duk kankantanta. Wata matsala fa za ku ga kan ba matsala ba ce, kai a wurinka da baka da damuwa za ka ga dan abu kaza yanzu wani har a ce bai, a'a, in dai kun sanye mai tasiri ku je kawai ku yi sulhu tsakaninsu. Saboda kai abin da kake gani ƙarami, wani babba ne a wurin shi. Wani ma magana ne wani zai gaya mai maganar da kai a wurinka kana ga to me a cikin wannan magana, in dai har maganan ta bakanta za ta sa rikici tsakaninsu, malam ku je ku yi sulhu tsakaninsu kawai a zauna lafiya a wuce wurin. Jama'a mun fahimci wannan? Allah ya kuma ya taimake mu. Malamai suka ce umarni da yin da'a ga Allah da manzansa mun fahimce su a cikin waɗannan ayoyi, da kuma riko da abin da suka umarce mu da shi. Suka ce da'a ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna alaman imanin bawa, saboda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Ko can da ya ce ai sulhu, ya kira wanda suke abin a farkon ayan da su muminai ne, ya ce innamal mu'minun, da sunan imani ya kira. To ashe duk wanda yake ma Allah da manzansa da'a da alaman imani tare da shi. Daga ciki suka ce tsoron Allah madaukin sarki dalili ne da ke sa rahama ya saukan mabawa a duniya da lahira. Na ƙarshe, an shar'anta ma duk wanda zai wani aiki ta fuskan magana ko aiki da sunan ibada, to.
To in har yana so wannan abin ya amfane shi, to dole sai yayi domin Allah. Da ya ce wa man yaf'al menene ibtigha'a mardatillahi ko makamanci wannan, au kama qala Allah ta'ala. Na biyu mala ya ce al'adlu bayna ithnaini sadaqa. Adalcin da za ka yi tsakanin mutum biyu, Allah zai baka lada daidai da na wanda ya sadaka. Ina magana, ina batun adalci? Kar ka faɗi abin da mutum bai yi ba saboda kana ƙin shi. Kar ka matsa har sai ka canza ma maganar ka ma'ana dan dai a gane wane mai laifi ne. A'a, in ya zo da alkhairi kawai ka faɗi alkhairin da ya zo da shi, ko da kai ba ku shiri da shi, wannan matsalar ka da shi ne. Amma amanan da ke tsakaninka da Ubangijinka shine kai adalci. Ita ce amana da alkawari din. Allah ce aidilu, ko ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da mene? Da tsoron Allah. Sannan kai ma kuma zaka so ai maka. Malai ce fi sahihaini, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, wanda shine Abu Hurairah radiyallahu anhu, kamar yadda muka saba sani, muna ta maimaita asalin sunan shi dan a riƙe. Qala Abi Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce. Wannan hadisin mun karanta shi ba so ɗaya ba a baya, saboda haka mala ya kawo shi a wannan babin da ya sake tabbatar da kun san maganar sadaka, a babin sadaka ya zo a baya, to nan kuma ya zo a babin daidaita tsakanin mutane, da haka gaban shi zai fito daban, amma ba sai mun masa dogon sharhi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Duk wata gaba da Allah ya yi ma mutum, yana da daman ya sadaka da wannan gaban, ya wani aiki da Allah zai bashi ladan wanda ya sadaka. Dukkan gaban da ke jikin ɗan adam guda 360 ɗin nan, kamar yadda ya zo a wani hadisin, Allah ya ba mutum dama zai iya aikin da zai samu ladan sadaka. Ma'ana duk abin da mutum ya yi da su, Allah zai bashi sadaka idan abin da Allah yake so ne, kamar haka yadda za mu ji. To babu wanda zai iya bayanin wannan sadakan face manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a ruwayan ba mu jira mun ji sahabbai sun ce manzo Allah kamar yaya ba, ya riga ya san su ba su sani ba har sai ya sanar da su. Shi yasa kawai sai kawo bayanin kai tsaye, ya ce kulla yawmin tatlu'u fihi shams, duk wani yini da rana za ta hudo ta fito a wannan yinin, sai ya zamto daga fitowar rana kafin ta faɗi, ya adilu baina thnaini, mutum zai sulhu tsakanin wasu mutum biyu, sadaqatun, kana da ladan wanda ya sadaka. Yanzu ka so su da ke saɓani, ka ji wannan hadisin, sai ka rubuta a wayanka a cikin memo ko reminder ko WhatsApp ko menene, ka ije. Ai ko gobe zan je in samu wani ofishin shi in ba shi haƙuri kawai a daidaita maganar shi da wani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan safiyar, wannan yinin da rana ta fito, ka je kai sulhu tsakanin mutum biyu, to kana da ladan sadaka. To kuma ku ga wani abun ban sha'awa, sadakan ake cewa, ba ce ga adadin ladan ba. To ashe ƙarshe dai aljanna za a baka kawai, saboda ba a ce lada 10 ba, ba a ce 20 ba, ba a ce 30 ba. To kuma daga cikin rahama, mun sha faɗi, daga cikin rahaman da ya sa Allah ta'ala ke mana bonanzan irin waɗannan damarmaki, saboda ya san ɗa'anmu ba zai kai mu ba jama'a, ibadanmu kaɗai ba za ta kai mu ba. A ce sallolinmu, azuminmu, karatun ƙur'aninmu, zikirinmu, din ka tara su, sai kaga muna da buƙatan waɗannan mu ƙara da su kafin Allah ya ji kanmu da rahama ko. Wa yu'inu ar-rajula ala dabbatihi fayahmilu alaiha. Haka nan mutum ya taimaki wani musulmi. Ar-rajulu a nan ma'ana al-muslim, sawa'un mace ko namiji. Mutum ya taimaka ma wani musulmi ala dabbatihi, akan dabbansa, ko ka riƙe mai ya hau, ko ka ɗaura shi a kai, ko ka tura mishi tana gaddama batir ya sanyi ta tashi. Kun fahimci magana? Ko dabban na jin yunwa ka bata abinci, ko mai ya ƙare mishi, gashi ba bayani, ka ce ga galan ɗaya, ka taimake shi ala dabbatihi, akan abin hawansa. Wallahi tallahi kila wannan ne sanadiyan zuwa ka aljanna. Fa yahmilu alaiha, ya ɗora shi a kanta. Aw yarfa'u alaihi mata'ahu sadaqa. Ba sai bayan ya hau ya daidaita, sai ka ɗauki mata'ahu, shine kullu ma yantafa'u bihi, duk wani abin da zai masa amfani. Misali, sai dai gama sai ce yawa da Allah ga wannan yar jakantawa, abinci na ne, miƙo mun. Ai kaga zai amfane shi. Ko sai da ya gama hawa doki ne yana da rikici ba bulala, sai ka ce ga bulala da miƙo mun, sai ka miƙa mishi. To dukkan wannan yana daga cikin abin da malamai suka faɗi. Sai ya ce to in duk wancan bai samu gare ka ba, Wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Magana daddada da zaka faɗa ita ma sadaka ce. Suka ce magana daddada shine kaman ambatan Allah, kaman yin addu'a ka roƙa ma kanka alkhairi, ita ma sadaka ce. Misali mu ce, ya Allah ka sami maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan sadaka mun kai. Sannan kuma suka ce wal ghair, haka nan addu'an da za ka yi ma wani wanda ba kai ba, kamar mu ce ya Allah duk wanda bai da lafiya Allah ka bashi lafiya, ƴan uwanmu da ke kabari Allah ka yi musu rahama, kaga wannan suka ce sadaka. Wa salamun alaihi, haka nan sallaman da za ka yi ma musulmi. Jama'a in na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, me za ku ce? Shikenan mun yi sadaka lahiya lau. Kun fahimci magana? Kuma insha Allah ladan mu ya tabbata. Wa sana'un alaihi bi haqq, haka nan ka yabi mutum a bisa gaskiya da cancanta. Sannan ya zamto dai misali kila ba a gaban idansa ba, ko a gaban idansa ne ka san ba zai sa shirya ko alfahari ba, shi ma wannan ba laifi ba ne, saboda yana sa ‘yan uwantaka da haɗuwan zukata kamar yadda malamai suka yi bayani. Ƙarƙashin wannan hadisi kamar yadda muka karanta, malamai suka ce an kwaɗaitar da mu mu yi adalci tsakanin mutum biyu, dan ya ce haka nan yin sulhu tsakanin mutane biyu, mutane biyu mafi ƙaranci biyu kaɗai in kai za ka iya samun aljanna, to ina ga kuma in ka mai da shi sana'arka. Allah ka ƙara mala Aminu Daurawa imani da lafiya da tsawon kwana. Kaga shi ya wuce kanan ma gaba ɗaya, ya je can ya kafa, ya je can ya kafa, har nan Kaduna ya kafa mana, ba mu san dai me ya faru ba, abin ya sanyi. Amma har anan an yi Darun Rahma a nan Kaduna, wanda za ka ga sulhu da tsakanin mutane da kaza, kuma duk muna buƙatan waɗannan. Duk da asalin irin waɗannan abubuwan kowane masallaci ya kamata a ce akwai shi, kowane masallaci, saboda duk in ka haɗa mutane a wuri ɗaya dole za a samun shige ni in shige ka, da wanda yake kuskure da wanda yake ganganci. To sai a tsinci mutane ɗaiɗaiku masu tasiri a cikin al'umma waɗanda jama'a ke sallama musu, sai a haɗa su, sai su su rinka gyara a cikin al'umma, su kuma al'umma sai su ba su gudunmuwa. To wannan zai taimake ni a gidana, zai taimake ka a gidanka, zai taimaki al'umma. To amma mu babban matsalar mu shine cutan gare mu kuma mun ƙi yin magani. Sai dai dan wani ya shiga matsala mu kafa dandalin zagin shi, mu zagi dan, mu zagi uban, mu haɗa hadda wanda bai da laifi duk mu zage abun mu. Wanda wannan lokacin zagin da za mu mai da shi lokacin gyara, da Allah ya taimake mu. Kuma duk mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske gyara al'umman sai yake, bai lalata su jama'a, bai raba su. Allah ka ba mu ikon kamantawa. To sannan yana daga ciki malamai suka ce kyawun shari'ar musulunci yanda Allah ta'ala ya nuna ɓoye al'amura a yi su amma su zamto na alkhairi. Sannan hatta kawar da abin da mutum zai yi a bisa a wai na gama hadisin nan kuwa? Yawwa. Wa kullu khutwatin ko duk ta mala baka to ya kai mun shiru ne, ai ko da hannu sai kai mun signal. A ina ba kai bacci ba. Wa kullu khutwa ko dukkan wani taku, khutwa shine takawa da mutum zai ya daga kafa sai taka, yakhtuha wanda mutum zai taka ya daga dama ya dora hagu, ila sala, amma ya zamto sallah mutum ya tafi masallaci, sadaqatun, to kana da ladan sadaka. Hadisin baya mun ji cewa kafar dama na ɗaukaka daraja, kafan hagu tana kankara zunubai. Ya Allah ka azurta mu. Wa yumitul adha, haka nan mutum ya kawar da al'adha. Al'adha suka ce shine duk wani abu da yake cutar da mutum, duk wani abu da zai cutar da kan hanya, kaman kaya, kaman dutse, kaman najasa, kaman kashi da sauransu. Karka ce nan hanyar ma duk kafirai ma na bi, a'a an ce ka kawar kawai, duk wanda ya bi shikenan, kai ka zo ne da rahama ba ka zo da azaba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan shi ma sadaqatun sadaka ne. Na'am, mun kammala hadisin, dama shi mun yi shi a baya. Na uku malai ce jawazul kadhibi lil islahi bainal mutakhasimin. Kai bugu da ƙari ba wai kai sulhu ba kadai. Jawazul kadhib, shari'a ta halasta maka ka shimfiɗa ƙarya gangariya, amma da sharaɗi. Wannan ƙaryar ka yi shi ne da dalilin li islahi bainal mutakhasimin, dan ka kawo sulhu da gyara tsakanin wasu mutane biyu da suka yi cece kuce har ya da gaba a tsakaninsu. In a ce husuma shine in faɗa maka ka faɗa mun har in tunzura ka tunzura, sai ya zamto mun yanke ma juna, ita ce husuma, ba tare da ka nushe ni ko ni ma na kai ma kitiko ba. Kun gane? To mu har a filin alkiyama wasu sai sun yi wannan.
Sai Allah ya ce to kar wanda ya daki kowa, bari in hukunci. Mai gaskiya ya je aljanna, mara shi ya tafi can. Wasu kuma duk in sun gama sai Allah ce duk su wuce aljanna. Eh, ai malam, aka baka musulunci amma arziki ba. Wallahi in dai an baka musulunci ka gode, ba a tozarta bayan musulunci, babu, babu, babu. Ko kai dan adam ba za ka haifi ɗa ka ƙi shi ba. Duk abin da zai yi watan wata rana sai ka ji naka ne baka san shi, ko bai ma yadda kake so ba za ka je kana baka san shi ba. To ballantana Allah da ya halitta, ya fi ka san halittansa. Shi yasa ko mutuwa aka yi ma mutum da kaje matakin farko cewa da shi kake inna lillahi ma akhadha, ai abin da Allah ya karɓa nashi ne. Ma'ana me? Shi din fa da yi shi ya fi ka san shi. Shine magana. Allah da ya amshi ran wane, kar ka manta ya fi ka san wane. Dan haka wanan nan ba zai tozarta ba, ya je hannu mai kyau insha Allah. Allah ka ji kan mamatan mu, mu ma in namu ta zo ka sa mu cika da imani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ji hadisin malam da yayi take yin ƙarya domin sulhu tsakanin wanda suka yi rikici da juna, wannan ya halasta a musulunci. Fi sahihaini, ku ga kuma bugu da ƙari, hadisin na cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Ma'ana wannan hadisin idan ba ayan Qur'ani ba, ba maganar da tafi shi ƙarfi. Dan duk hadisin da ya zo a Bukhari ya zo a Muslim, to wannan in ba aya ba, ba maganar da ta kai sa ƙarfi a ban ƙasa a shari'ar musulunci. An Ummu Kulthum binti Uqba radiyallahu anha, an karɓo daga Ummu Kulthum ɗiyan Uqbata, Allah ya ƙara yadda a gare ta, annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, lallai ita ta ji da kunninta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa laysal kadhabu, a wurin Allah ba a rubuta mishi zunubin maƙaryaci. Wane? Sai ce allazi yuslihu bainan nasi, duk mutumin da ƙaryansa yana yin ta ne a hanyar sulhu tsakanin mutane biyu. Ma'anan ya fito? Allah bai kama wanda ya yi ƙarya da sunan maƙaryaci, matuƙar ƙaryan nan yayi ne don ya daidaita tsakanin mutanen da suka samu saɓani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa, ko bai faɗin san ransa face wahayi da Allah ke masa. Fayanmi khaira, ha? Wanda ya ɗauki magana ya kai domin nufin alkhairi. Fayanmi khaira, ya ɗauki magana ya je ƙarya, amma fa a ransa alkhairi yake nufi. Me yasa ya ce fayanmi? Wannan fayanmi asalinsa daga annamima ne. Ita kuma annamimanci wutan jahannama ne balbal wanda ke yin ta. Eh, Allah ya tsare mu wawaji, amin ya Allah. Menene annamimanci? Naqlu kalamu shakhs ila shakhs bi qasd al-idrar. Mutum ya ɗauko maganan wane ya kai ma wane da nufin haɗa cuta da fitina a tsakaninsu. Duk wanda ya yi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ba sai kiyama ba, tun daga kabari zai gane kuran shi. Ba ni na faɗa ba, ku je ku karanta hadisin Imamu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce, ya ga wasu kaburbura, kaburbura ba baka ne guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su ya ce innahuma la yu'adhiban. Waɗannan kabarin da kuke gani guda biyu, waɗanda suke cikinsu wallahi ana musu azaba. Wa ma yu'adhibani fi kabirin, kuma ana musu azaba ne akan abin da su ba su ɗauki wannan abin da girma ba sanda suka aikata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ce kuma ƙwarai a wurin Allah babban al'amari ne. Sai ce amma ahaduhuma, kun ga na farko abin da ya ja mishi, in ya zo fitsari sai ya kwaba wannan sai fitsari inda za a iya ganin shi a ga tsaraicinsa. Ko kuma in yi fitsarin baya barin fitsarin ya gama fita sai ya tashi ya je ya ruku'u ko yana tafiya fitsarin ya fito ya taba tufafin shi ba bai sani ba, amma ya san bai gama ba, bai gama yin nishi, ya san bawalin ya fita ba, ya tashi ya tafi. Wannan ya ja mai azaban kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ammal akhar, shi ko na biyun kana yamshi bin namima, ɗaukan maganan jama'a yake yi. Kaga su a lokacin da ake wannan hadisin ma annamimanci yana musu wahala. Mu yanzu wanda ya kira ka yi recording ya ta ma fatawa munafiki kuma ƙarya yake, fitina zai hada. Ce maka da Allah abin nan ne ba ƙarin bayanin kaza, ce ai ce to ai na ga kaza da ya fita kaman irin na suwana fa. Sai ce wani ai mutumin ba ai ba su kaza ba, ba su kyautata nasa ba. Sai ce to Alhaji kaji an ce fa kayan ku bai da kyau, sai ya tura. Ya ce ka san mu ba mu jin an muku mu bari, munafiki. To zaka bari a wuta, aka bari a wuta. Dama ta ake zargi da irin wannan, yanzu kowa na ciki, kowa na ciki. Bari ku ji ƙarshen hadisin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi dukkan su ana musu azaba a san da yake tsaye a wurin, sai ce a kawo mishi reshen bishiya, a ballo masa reshen bishiya. Aka ballo, da aka ballo sai ya tsaga biyu. Akwai wanda ya karanta biology a nan? Akwai biology ko? Misali itace idan aka karya shi da idan aka tsaga shi, wanne ne ake sa ran zai iya rayuwa? Wanda aka tsaga ko aka karya? Wanda aka karya. Galibi wanda aka tsaga shi a tsaye aka raba biyu, ba dukkan bishiya ne ke rayuwa a haka ba. Amma wanda aka yi yanka sai ka ji an ce an fitar da iri, kamar inabi. Mahaifinmu ya yi gonan inabi, har turawa na zuwa gidanmu suna siya, ko rogo. Shi ke na wuce wurin. Kaga in ka je yanka ne za ka gani. Yanzu aka rogo duk suna ta a daji suna ta girman su, girbo su ne da ya zama abin da ya zama. Kakka je girba a girbe ka. Jama'a, Allah ka ba mu zaman lafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaga shi a tsaye. Da ya tsaga a tsaye sai ya soka ɗaya akan wannan kabarin, ya soka ɗaya akan ɗayan kabarin. Sai ya ce ina fatan sanadiyan wucewa na ta wurin kabarin nan Allah zai sausauta musu azaba malam yayi basa, matuƙar waɗannan itacen biyu ba su bushe ba. Amma fa in sun bushe, daga ran da kuka ga sun bushe, azaba ta dawo har a tashi kiyama. To ku kallin abun, an ciro reshen daga uwarsa, tun daga nan ba lallai ne iya rayuwa ba, ba lallai ne ma mai rayuwan ba ne, tunda ba kowane ne ake balle shi kuma yadda su ba a iya dasa shi ya tashi. Na biyu aka tsaga shi biyu, na uku aka soka a sahara inda ba ruwa. Kaga dai kawai kamar yana cewa sun dan samu rahama na dan na zo wucewa za a tsagaita musu, amma za a dawo da ci gaba da musu azaban kabari. Haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa. To wannan shine annamimanci. A ƙarshe malamai da suka faɗi ayan da Allah ya tsine ma Abi Lahab, ya kawo matarsa gaba ce wa mar'atuhu hammalatal hatab. Suka ce balarabe in ya ce wani hammalatal hatab ne yana nufin annamimi ne. Dan haka shi Abu Jahal abun da ya ma'anar sallallahu alaihi wasallam aka tsine mai aka ce dan wuta ne. Ita ko matan shi abun da ya kai ta wuta annamimanci ne. Shine annamimanci. Dama cutan biyu ne. Annamimanci shine hada husuma tsakanin wasu, akwai kuma giba, ita ce gulma. Akwai bambanci tsakaninsu. Giba, gulma shine zikru akhaka bima yakra, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara. Ka rinka kiran dan uwanka da abun da bai so, ko da gaskiya ne abun, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a so, kai gulma, kuma shi ma yana da nashi babin. To a nan da aka ce fayanmi khaira, shi da ya ɗauko nasa maganan ta ƙarya ya zo, bai zo da nufin qasdul idrar ba, kun ga bata zama annamimanci ba. Bai zo da nufin haɗa fitina ba, shi da me ya zo? Da nufin gyara. Dan Allah kun fahimta? Na'am. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au yaqulu khairan, ko kuma in ya zo maganan ya faɗi alkhairi. Duk wanda yi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Allah yana maraba da shi. Hadisin ya kwadaitar da mu akan mu rinka yin sulhu tsakanin ƴan uwanmu da suke samun saɓani. Sannan kuma mun fahimci shar'anci, shari'a ta yadda, shari'ar musulunci, mutum yayi ƙarya idan ya zamto cewan ƙaryan da zai yi sulhu ne zai iya gyatta tsakanin wasu musulmi, za a samu daidaito. Saboda wani abun za ga in ya ƙure wani sai ya ce maka to amma ai ka sanye mun kaza ko kuma kazan nan da zai ce maka yayi mishi, za ka zama speechless, ba za ka iya ce mishi ma ku yi haƙuri ba. Da akwai abin da za a yi ma wani, ka za ka zo kai sulhu, idan ya ɗauko maka wani abu ɗaya da wancan ya mai ya kara maka, to gaskiya za ka ga kusan ba ka da abin da za ka iya, sai dai ko ka ba shi haƙuri ko kai ƙarya. Kuma kila ka ba shi haƙurin ta fi dubu. Yana cewa ka san ai ka san dai abin da aka yi min da tare da shi na kaza, sai ka ce wallahi da ka san yadda shi kuma yake bakin cikin wannan abin, ya rasa kofan da zai baka haƙuri ne, kuma ka ƙarya kake. Ya rasa inda zai baka haƙuri ne dan ya san cutarwan ya kai cutarwa. Alhaji, duk wanda zai maka irin wannan, in ma ba irin ka ba, wai zai iya haƙuri irin haka? To za ka ga insha Allah ya bara sauƙi. In ma ta ƙure ga zai sake fusata, ka ce alhaji mu je mu sallah mu dawo, maganan nan a zaune kamata a yi ta, ba shi ya je gaban Allah kan a dawon Allah da zaka sake samun wani tunanin wanda zaka sake dasa ko shi kaga ya sauka. To shine wannan, duk wanda ke wannan aikin nan da kake aikin annabawa ne da manzanni, da abin da Allah ya kawo su kenan su zo su gyara ban ƙasa kada a yi barna a cikinta. Kuma Allah ya tanaji aljanna don masu irin wannan aikin, dan ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi, sai ce me? Wala fasada.
Duk mutanen da ba su nufin barna a doron ƙasa, Allah ya ce aljanna tana daga cikin, suna daga cikin mutanen da na ajiye musu aljanna. Ya Allah ka sa mu a cikin su. Na huɗu, malam ya ce al-islahu bainal mutakhasimin min afdalil ibadat. Al-islah, ka zo kai sulhu bainal mutakhasimin, tsakanin wanda suke husuma, ko da a danginku ne. In kai babba ne, kai ka kira mitin. Ba za a je hutun Disamba ba, a cewa ne idan Allah kawo min yara biyu hutu gidana. Wane e ba yaran kake so kaɗai su yi hutun ba, ai dai tun da ka ɗauko ɗan shi ya zauna gidanka, soyayyanka da girmanka ya ƙaru a zuciyar shi. Shimfiɗa za ka yi akan sulhu. In za a ɗauke su, ka ce in za a ɗauke da Allah akwai abu ko nan da sati ɗaya za su koma, in ka zo yana da ɗan magana, yana zuwa ka ɓura shi, ka riƙe 'ya'yan shi, ka ƙaunace su, ko ɗan cizi da abu ka haɗa musu za su koma. Shi kuma yanzu ka ce ya haƙuri da abin da wane ya mishi, zai wahala ya kasa ɗauka, ko ran shi bai so, ko ran shi bai so. Me yasa muke ta faɗaɗawa? Allah ya saka ma Malam Wahid da alkhairi na wannan babin da ya kawo mana. Wallahi ba wai mu ƙananan mutane ba, hatta sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam fa wannan sulhun da kuke gani sun ɗauke shi da muhimmanci. Bari in gaya muku kissa ɗaya da za ku yarda da ni. Nana Aisha radiyallahu anha, kun san hadithatul ifk, wannan kanzan kuregen wanda labarin, na'am.
Labarin kanzan ku.
Yawwa, ƙwarai da gaske, Allah ya biya, Allah ya ƙara lafiya. Labarin kanzan kurege, ƙwarai da gaske. Wata rana za ka gaya mana kuregen da kanzan ba wajen mamfana wanda aka yi ta yata shi a gari, wanda har yau wasu wanda Allah ya ɗebe albarka a rayuwarsu mabiya addinin Shi'a suke ta ci gaba da yaɗawa. Kuma Allah ya zo ya wanke ta a Suratul Nur da ayoyi 10 ko 13 da ayoyin Alƙur'ani. Kun fahimci maganan? Wannan abin da ya faru bai da daɗi. Kuma ko kai ne aka yi ma haka ko aka yi ma wani naka, don duk wanda ya rusa mutuncin ɗanka ko iyalinka ko wani naka, har da kai ya haɗa ba. Shi mutunci bai tsayawa akan wanda ya rashin mutuncin kaɗai. Kana rusa wannan, to ka shafi kowa da kowa. To shi ne abin da ya faru. Nana Aisha radiyallahu anha, bayan duk Allah ya warware wancan matsala, daga cikin fitinar da ta zo, tunda fitina in ta zo dole kai wasu mutane uzuri, har wanda kake ganin mutumin kirki zai iya fadawa in dai fitina ce. Duk abin da kuka san ya faru, an yi hayaniya ko an yi cece ku ce, kar ku ɗauka duk wanda ya magana a wannan lokacin asalin halinsa kenan. Wallahi ba lallai ba ne. Za ka iya ganin wani ya fusata ya faɗi maganganu marasa daɗi ya tada jijiyan wuya, amma ba ɗabi'ansa ba ne. Wannan fitinan ita ce sanadi, ita ce sanadi. Don haka ba a ma mutum hukunci da ɗabi'ansa a sanadiyan wani abu da ya faru, ana masa hukunci da asalin ɗabi'unsa ne na baya. To wannan abin da ya shigo ya damu Sayyidina Abubakar kansa, ya damu na Aisha, har sai da ta koma gida da zama. Duniya ta kasu kashi daban-daban. Daga ciki wasu suka rinka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalin ka ce, ba mu san komai ba sai alkhairi, ka riƙe ta ka kau da kai. Wasu suka rinka cewa gaskiya ba ma tuhumanta da wani abu, amma dai tun da wannan abin ya fita haka, a tsaftace gidan annabta. Me suke nufi? A haƙura da aurenta ko? Daga cikin kuma wanda suke da wannan fahimta akwai Abdullahi bin Zubair ibn al-Awwam. Abdullahi bin Zubair, mahaifiyarsa fa yayan na Aisha ce, ta ce na Asma, ita kanwan mahaifiyarsa ce. Ba ma wannan ba, kuna ji a hadisi ana ce mana na Aisha radiyallahu anha Ummu Abdullahi, mahaifiyar Abdullahi, da wannan Abdullahi dan yayanta ne ake mata alkunya. Kaga dai ƙarshe kenan. Sannan kuma aka zo a cikin wanda suka faɗi waccan magana yana ciki. Shine ta ce la ukallimuka abadan. Bayan Allah ya wanke ta sarai, ta ce kai kam in goya ka, ina kanwan uwarka, ina kaza ina kaza, ba ni ba ka daga yau kaka inda nake ma kar ka zo. Abbas baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsawon rai har bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganan sulhu muke yi. Wata rana ana zaune ce kai jama'a, bai yiwuwa a ce muna raye wasu musulmi suna jin kaikayi a zukatan junansu. Kaji dattawan arziki, majalisan dattawan koli kenan. Ya ce ku tashi, ina za mu? Ce mu tafi gidan Nana Aisha Ummul Mu'minin. Yana zuwa sai ya ki shiga gidan, sai ce assalamu alaiki ya Ummul Mu'minin, aminci Allah ya tabbata gare ki uwar mu'minai. Ta ce wa alaikum salam. Ya ce anadkhul, ma iya shigowa? Kakkumanta shi fa mai maganan ya girmu mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaninsa ne, shi wan mahaifin annabin Allah ne.
Kaga magana ta girmama. Ya ce ma shigo? Ta ce ƙwarai da gaske, ku shigo. Ya ce kulluna, dukkanmu? Ta ce na'am, kullukum. Ai tana tunanin ba zai zo da wanda ya za a yi, ai ina kawai suna shigowa ta ga Abdullahi tare da su, kawai ta san za a yi magana. Sai ta maza ta miƙe. Tana miƙewa za ta shige. To bari ka ji abin da in baka zauna da dattawa ba sai kai ta buruntu baka same shi ba. Yana miƙewa sai ce da ita, wai ina za a je a samu rahama da yafiya in ba a gidan annabin Allah ba? Magana ta ƙare. Ya ce idan iyayen muminai ba su ɗauki cutarwa ba, wakka ɗaukan shi? In ba ku zama masu haƙuri ba, ina za mu koyi? Wallahi sai ta fashe da kuka. Nana Aisha te kuka, te kuka, tana kuka tana cewa nazartu wa nazru shadid, bakance ne kuma bakance mai tsanani. Wannan yaron, wannan yaron kaman shi yadda nake ni na Aisha. Haka nan bai gushe na bata baki ba sai da ta yi masa magana, sai da ta ce ta yafe ma Abdullahi, sai da komai ya wuce. To idan waɗancan tsarkakan bayin Allah wanda daga annabawa sai su suna da buƙatuwan wannan, ina gani da kai kuma? Jama'a mun fahimta? So ba wai wani abu ne da ake tunanin ai masu rikici ne, kowa ne, kowa ne. Duk nagartanka wannan zai iya ma aiki, duk salihancinka wannan zai iya biyowa ta kanka. Saboda rayuwa tana da wahala, kuma ɗan adam ajizi ne. Duk inda kake ganin mutum yana da kamala, a wani wurin aka zo zaka ga cewa yana da gajiyawa. Kuma Allah bai yi shi dole sai ya samu kamala ba, dan kamala ta Allah ce. Allah ka taimake mu. To a ƙarshe mu na yi ma bari in yabi gwani na tunda baya nan, Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wallahi Malam Jafar Mahmud Adam kabur ya bar duniya, daga cikin ayyuka mafiya muhimmanci da ya ba muhimmanci a duniya, sulhu tsakanin mutanen kirki yana ciki. Wallahi al'azim malam, da ka sani da baka sani ba, duk wani mutumin da ya san yana da alkhairi a cikin al'umma, malami ne, wane ne, Malam Jafar ƙoƙarin shi shine a ɗinke baraka. Haka zai tashi su Malam Abba Koki, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ce mu tafi, kar a bar wane da wane, kar mi haka, kar mi haka. Suna da yawa a malamanmu, amma shi tun da ya rasu mun faɗi nashi. Allah ka ji kansa da rahama, Allah kai haske kabarin Malam Jafar. So jama'a, minti 3 ka tsaida ni dan masu. Malam ya ce rawar Tirmidhi, na fasara sama, al-islahu bainal mutakhasimin, sulhu da za ka yi tsakanin masu yin sulhu guda, masu rikici guda biyu, min afdalil ibadati, yana daga cikin mafiya falala da darajar ibadu. Malam ce rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi, wa sahahahu, kuma ya inganta hadisin, an Abi Darda, daga Abi Darda, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, Abu Darda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ala ukhbirukum bi afdali darajati siyam, bi ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was sala was sadaqa? Shin bana ba ku labari dangane da wani aiki da ya fi azumi da sallah da sadaka daraja da matsayi ba? Ina fata mun fahimta. Abin da yake nufi shine a wurin lada sun fi. In kai wannan, to in ana maganar lada ne, ladanka ya fi yawa. Qalu bala, sai suka ce amsawanka ƙwarai da gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna so. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salahu dhatil baini, ka samu wasu mutane kai sulhu tsakaninsu. Me yasa? Kana da ladan ambatan Allah, kana da ladan kayi ibada, sannan duk alkhairin da zai biyo baya shi ma kana da ladan shi. Kaga yafi wancan. In ka kalli azumi, kai za a ba ladan. In ka kalli sallah, kai za a ba ladan. Gara sadaka ita ce ma wanda kanka kai ma, amma dai wani amfanin zai je mishi. To amma in ka gyara tsakanin mutane, su ma suka zama irin ka, yanzu kun ƙara yawa. Idan da duk masu sadaka ne suke rikici suka daina, kai kana sadaka kai kaɗai kake yi. In ka gyatta tsakaninsu kun zama ku uku, da haka alkhairin ya ƙaru. Allah ka samu dace. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ko malamai suka ce ƙarƙashin hadisin akwai kwadaitarwa na ai sulhu tsakanin musulmi. Sannan mun fahimci falalan sulhu tsakanin wanda suke rikici. In kai haka kai koyi da annabawan Allah. Sannan kuma mun fahimci a ƙarƙashin wannan hadisi cewa shari'ar musulunci ta ba da matuƙar muhimmanci wurin ta ga ta haɗe, ta gyara alaƙar da ke tsakanin muminai, kuma ya zamto an yi watsi da duk wani abu na saɓani a tsakaninsu, domin Idan musulmi suka haɗu, sannan ne musulunci zai nasara. Amma idan suna rabe, to musuluncin shi ba zai tsaya yadda ya kamata ba, saboda su ne 'ya'yan musuluncin, kuma su ne Allah ya ɗaura mana nauyin su ɗaga addinin. Na biyar, male ce idan nazalta makanan li islahin fata'awwadh bi kalimatillahi tamma. Idan nazalta, idan ka sauka, ka isa ko ka zauna a wani wuri wanda ka je wannan wuri ne li islah, dan gyara ko yin sulhu tsakanin mutane, fata'awwadh bi kalimatillahi tamma, to ka nemi tsari da kalmomin Allah cikakku. Me ake nufi? Saboda kar ka zo garin sulhun ka zalunci wani. Kai kanka da za ka yi sulhun ana so a kimtsa ka, saboda ya zamto ka yi adalci. A baya ce adalci tsakanin mutum biyu, to ba za ka iya adalci ba sai kai ma ka zama adali. Kuma adalci na akwai saura a wancan? Ban ji ba. Na'am, fa inna fasada zatil bayni hiya al-haliqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qalu bala, suka ce faɗa mana ko? Sai ya ce salahu zatil bayn, ku yi sulhu tsakanin mutane biyu. Fa inna, domin yadda gaskiyan al'amari yake shine fasada zatil bayn, lalacewa da rikici da fitina tsakanin mutane, hiya al-haliqa, ita ce mai askewa, ma'ana ita ce take aske albarka da ƙarfi da cin nasara. In dai suna saɓani to ba za su ci nasara ba, in dai suna saɓani to ba za su sami albarka ba. Minti 3? To ina son karanta na biyar ne gama babin, shi yasa ne saurin tsallake ta ya haƙuri. Mu karanta. To na ya faɗi taken hadisin aiko, idan ka sauka a wani wuri wanda kai nufin yin sulhu ko gyara, to ka nemi tsari daga Allah, saboda kar ka zo wani lokaci ka kalli kabilanci, ka ga wani ɗan garinku ne ko wani oganka ne, in ya samu ai za ku samu, sai kaga kana danna wancan dan oga ya haye. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Idan oga ne ba daidai ba, duk ku yi haƙuri, ku yi cin ku naman kwaɗo, kawai a ɗauki abin da Allah yake so, saboda adalci shi ke kawo daidaito. Ba abin da ya sa mutane su suna tafiya a doron ƙasa ba tare da damuwa ba kamar adalci. In dai mutum adali ne, wallahi har inda ake tsorata shi ba za ka ga ya tsorata ba. Kuma ku gwada gani, duk wanda baka zalunce shi ba, baka tsoron shi ba, baka tsoro. Amma in dai mutum zai zalunci ket, za ka ga ya razana, ko a zuci ko a jiki, har ya sa mutum ya ta wasu laifuffukan dan ya ɓoye laifinsa na farko, wanda wannan ba daidai ba ne. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Khawlata binti Hakim, daga Khawla diyar Hakim as-Sulamiyya radiyallahu anha, Allah ya kare yadda a gare ta. Taqulu, take cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ji manzan Allah, ta ce na ji manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kulu yana cewa man nazala manzilan, duk wanda ya sauka a wani wuri ya zauna, thumma qala, sannan sai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammat, ina neman tsarin Allah da kalmominsa wanda suke cikakku. Alkalimatillahi tammat suka ce alquran, ina neman tsarin Allah da littafinsa Qur'ani ya tsare ni, wa asma'ihi wa sifatihi, da sunayensa da siffofinsa, su ne kalimatillahi tammat, kamar yadda malamai suka karanta suka fassara. Ina neman wannan tsarin min sharri ma khalaqa, daga sharrin da abin da ya halitta. Me yake nufi? Ni kada in abin da bai dace ba, wanda na zo in sulhun shi ma kada shi dan ya mai tasiri. Ko wannan isti'azan, ka kori shaidan a gurinka, ka kori shaidan a wurin wanda ka zo kai sulhu tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka faɗi wannan, lam yadurruhu shaytanun, ko babu wani shaidani da zai iya cutar da shi na mutum ko aljan, hatta yartahil. Na'am, ban ji ba. Shay'un ko lam yadurruhu shay'un, haka? Na'am, lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik, ba abin da ya sai cutar da shi har sai ya tashi daga wannan mazaunin nasa. Malamai suka ce a ƙasan hadisin na farko, ana son mutum ya faɗi wannan addu'a a duk lokacin da ya sauka a wani wuri, ko da tsaya kuka yi a gidan mai za a sha mai a hanya, karanta kafin a tashi. Ina fata mun fahimci wannan hadisin ya nuna shemu cewa mumini kullum za ka tadda zuciyarsa tana rataye ne da ubangijinsa, saboda kana buƙatan Allah subhanahu wataala fiye da yadda kake buƙatan numfashin da ke baka rayuwa in ka shaƙe shi. Sannan nan ku suka ce ya halasta mutum ya tawassuli da sunayen Allah da kalmominsa. Sannan kuma a ciki Hadisin ya tabbatar mana da cewa Allah yana magana, da ya ce kalimatillahi, kalmomin Allah. Kaga alkalam ai magana ce, ina fata mun gane. Sannan kuma a cikin hadisin mun fahimci kwaɗayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi yana da kwaɗayi, yana da kwaɗaituwa akai ga al'ummarsa sun kuɓuta daga dukkan sharri. Dukkan sharri Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so ga al'ummarsa a ciki. To sai ka tambayi kanka, idan kuma yau kai kake kawo sharri cikin al'ummarsa, ya za ku kare da Allah? Idan annabin al'umman bai so ya ga sharri a cikin al'umman shi, kai kuma ka zo kana ingizo sharri cikin al'umman, to me za ka faɗa ma Allah? Amsan shi ne ka tuban ma Allah kafin mutuwa. Na shida shine malamai suka ce al'amarin neman tsarin Allah al'amari ne mai girma. Ana so kullum ka nemi tsarin Allah saboda rayuwa tana da wahala. Zuciya na iya ɗiban mutum, abokai, dukiya, mulki, wane ne, duk suna iya zamar da mutum. Allah ka tsare mu daga zamiya don tsarkin sunayenka. Inda za mu tsaya shine Ƙur'ani ba halittan Allah ba ne, wannan ya tabbatar. Ya ce kalimatillahi tamma, kuma suka ce huwal Ƙur'an. Ƙur'ani ba halittan Allah ba ne, domin inda halittan Allah ne baya halasta ka nemi tsari, isti'aza, abin da ake ce ma isti'aza, ba a yin shi da wani ba Allah ba, ba a yin shi in ba da Allah ba, sai dai ko kai da siffofinsa ko da manganinsa ko kaza. Shi yasa ake yi da Alƙur'ani. Ina fata mun fahimta. Da Ƙur'ani halitta ne ba zai yiwu a yi haka da shi ba. Shi yasa ma ba a rantsuwa, ake yin rantsuwa da shi. Da Ƙur'ani halitta Allah ne ba za ka rantse da shi ba, inda ba za ka ce ka rantse da kabarin kakanka ba, ko ka rantse da shehunka, ko ka rantse da malaminka, ko ka rantse da sarkin garinku. A'a, shi yasa shi Ƙur'ani a ƙasa sai a ce Alƙur'an, ko me yake nufi na rantse, ko a ce Yasin kwaran kwatsa kai kasanta Aminu. Ni ban san kwaran kwatsa ba. Jama'a, nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Akwai mara lafiyan mu wadda muke nema ma taimako, ko za mu yi bayani a taƙaice a cikin waɗannan 'yan mintunan da suka yi mana saura dangane da gudunmuwan da kuka aiko da su, kuma za mu karkare da su sai mu sanarwa a ƙarshe insha Allah. Mutane sun tuturo gudunmuwa, wasu ban ambaci sunayensu ba saboda ba su buƙaci hakan ba, wasu kuma mun faɗa saboda san saƙon ya iso, kuma abin da suka bayar shine ya iso zuwa gare mu. Mun sama wanda ya sanya 1,000 a ranar farko shine Abdulkadir Muhammad. Mutum na biyu shine Mustapha Ya'u ya sa 2,000, Umar Nuruddin ya sa 5,000, wani bawan Allah ya sa 10,000, Sula Umar Alhaji ya sa 2,000, shi ne na shida. Na shida kai shine Kabiru Umar Muhammad ya sa 4,000, na bakwai Abba Aliyu ya sa naira 200, na takwas Muhtar Mamuda ya sa 1,000, na tara Nasir Muhammad ya sa 1,000, wani bawan Allah na goma kenan ya sa 10,000, goma da goma sai ɗan gata kenan. Na 11 Ali Adam Yusuf ya sa 1,000, na 12 Hassan Ali Muhammad ya sa 1,000, na 13 Jabir Ibrahim Galadima ya sa 1,000, na 14 Muhammad Usman ya sa 1,000, na 15 Abdullahi Usman Awwal ya sa 5,000, na 16 Abubakar Sadiq daga ƙasan Amurka, New York, ya sa naira dala 100, wanda ya canza ta ya turo akan naira 168,000 da naira 480, mutanen Amurka. Na 17 Maimuna Ismail ta sa 500, na 18 Muhammad Ahmad ya sa 3,000, na 19 Aliyu Abubakar Usman ya sa 1,000, na 20 Aliyu Nafisa ta sa 1,000, na 21 Ismail Abba ya sa 1,000, na 22 Musa Abdullahi Dala ya sa 20,000, na 23 Hassan Fatima Usman ta sa naira 100, na 24 Hai Bagaye ko Bagaye, ban san ya ke karantawa ba, ya sa 1,000. Sai na 25 Maryam Murtala ta sa 2,000, na 26 Ibrahim Zainab Ya'u ta sa 3,000, 27 Suleiman Abubakar ya sa 3,000, wani bawan Allah ya sa 1,000, Hafsat Dogo Baba ta sa 200, na 30 Muhammad Atina Muhammad ta sa 500, na 31 Umar Shehu Mansur ya sa 2,000, na 32 Awwal Haruna ya sa naira 100, na 33 wani bawan Allah ya sa 1,000, na 34 Rabi Adam Abdul ya sa 2,000, na 35 wata bayar Allah ta sa 5,000, na 36 Khadija Samba ta sa 3,000, na 37 Abubakar Sabi'u ya sa naira 100, na 38 Jamilu Hamza ya sa 500, 39 Aisha Dauda 1,000, 40 Yafi Usman Rakiya 1,000, 41 Bello Basiru 2,000, 42 Aisha Abdullahi Umar 1,000. 43 Mansur Alhassan 5,000. 44 Umar Ahmad Fantami 1,000. 45 ba suna 800. 46 Ibrahim Sani 2,000. 47 Ahmad Abdullahi Usama 1,000. 48 Adam Hamman 800. A cikin waɗannan fakon da shi ma yana gada asibiti ne, yana jinya, ya karye, an mai aiki. Wallahi malam, yanzu na karanta sunan shi. Allah kai baka lafiya dan uwa. Na 49 Aliyu Jarin Musan ya sa 2,000. Na 50 Mudu Maina 1,000. 51 Muhammad Adamu 1,000. 52 Al'amin Muhammad Dauda 1,000. 53 Imrana Isa Idris 2,000. 54 Musa Abdulkadir 2,000. 55 Yunusa Aminu 1,000. 56 Idris Salisu Ango 1,500. 57 ba suna naira 35 da kwabo 50. 58 Ja'far Ahmad 500. 59 Ahmad Usman Ahmad 2,000. 60 Zagi Tanko 2,000. 61 Suwaiba Kabir 2,000. 62 Abdulrahman Abubakar 500. 63 Faruk Aliyu 1,200. 64 Baiwar Allah 2,500. 65 Baiwar Allah 5,000. 66 Yakub Gafai Talha 1,000. 67 Abba Aliyu 500. 68 Rabil 1,000. 69 Mustapha Gadole Hassan 2,000. 70 Baiwar Allah 2,000. 71 Maryam Talla Kamilu 200. 72 Muhammad Mansur Jibril 200. 73 Baiwar Allah 2,000. 74 Saifullah Sani 2,000. 75 Abba Shitu 3,000. 76 Muawiya Harazu 2,000. 77 Ibrahim Isa 500. Ahmad Abdallah 100. 79 Maryam Aliyu 2,000. 80 Yakubu Husaina Badaru 1,000. 81 Zakariya Uba Sa'id 1,000. 82 Baiwar Allah 2,000. 83 Murja Ahmad Muhammad 2,000. 84 Ali Mustapha Ya Salmi 1,000. 85 Na'ima Yusuf 10,000. 86 Kabiru Bashir 500. 87 Yusuf Suleiman Goma 2,000. 88 Adamu Ahmad 30,000. 89 Aliyu Sani 500. 90 Jazuli Umar 500. 91 Usman Muhammad 2,000. 92 Abba Zaharaddin Dauda 10,000. 94. To na kashe network ba gaya mun ba. Haka ne ko? 90 da nawa na faɗa? 94 ko? Da biyu? To ya haƙuri, na kashe network kamar wannan update ɗin ma na da yamma ne, amma zan ci gaba. 90 da nawa? Da nawa zan karanta? 93 shine Nura Husaini, Nura Husaini 3,000. 90 da nawa? Da nawa? Da huɗu na zan faɗa? To akwai 'yan uwa da suke daga Amurka, su Abubakar, wasu 'yan uwa ne inda muke da awa, su 'yan Najeriya ne mazauna Amerika, tare muke da su, sun haɗu a masallacinsu sun turo da dala 335 wanda aka canza, suka canza suka turo, gaba ɗaya ya ba da naira 514,900 da naira 20. A nan masallaci da 50,000 ɗinmu ta baya da abin da muka tara a ranar da aka tashi karatu wancan Lahadi, mun tara naira 62,000 da naira 50. Gaba ɗaya kuɗin da muka tara shine naira 1,091,354 da kwabo 5. Ya Allah, ka saka mu bayinka da alkhairi. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Mission accomplished, alhamdulillah, an isa inda ya kamata. Wannan shine musulunci. Don haka nan sanarwanmu a taƙaice shine muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuɗin ke ya zama gaba ɗaya 1,153,404 da kwabo 5. Da haka nan wannan shine abin da musulunci ke buƙata duk lokacin da irin wannan ya taso. A madadin dukkanin al'umma da dangi da 'yan uwan wannan mata, muna roƙon Allah ya saka muku da gidan aljanna. Allah ya sa aljanna ta zamto makoma a gare ku, da wanda ya ba da gudunmuwa da wanda bai samu daman bayarwa ba yake da niyya, Allah ya sa duka ai tarayya a cikin lada. Abu na gaba, za mu bi tsari yadda muka ɗauko shi.
Mutane uku da suka wakilce mu wurin binciko da tabbatar da abin da muka yi aiki a kai, akwai babanmu Alhaji Ahmad Umar Zaria, PRO na Jama'atu na ƙasa baki ɗaya, wanda ya bayani amma na sa ya bayani a makon da ya gabata, sannan muka rufe da bayani, da malaminmu limamu wannan masallaci Malam Talha, da babanmu Baba Aqilu. Za mu wakilta su su je su biya kuɗin wannan operation naira 500,000 da ake nema a gobe, kada ya zo abin ya sake tashi kuma ya zo ya fi ƙarfinmu. Wannan shine abu na farko da za mu yi. Na biyu, za mu ware aƙalla naira 200,000 mu miƙa a je a sai mata abinci da wasu abubuwan da ake ga take da buƙata na rayuwa akan wannan. Sauran abin da muka samu na rahoto da kuma gani da ido, don za mu je ita ma ɗin mu ganta, mu mata jaje, ita ma tema bayan Allah godiya akan abin da suka yi mata, ko da ba lallai sai mun nuna ta ko mun bayyana ta ba. So amma dai yana da kyau. Don haka nan wannan shine abin da za mu yi a yanzu. Kuma abin da ya fi wannan muhimmanci, muna roƙon Allah madaukin sarki da ita da duk sauran musulmin da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa zama kafara a gare su, Allah ta'ala kuma ya datar da mu. Na ƙarshe shine sanarwa na muhadara.
Akwai wanda ta sa kuɗi yanzu, Nafisa Halilu.
Akwai wanda ta sa kuɗi yanzu nan, wace?
Nafisa Halilu.
Nafisa Halilu, nawa ta sa? 6,000. To sai ka ƙara akan wancan, ya zama 169,000 da 59 kenan, maimakon da 53 da 404 da kwabo 5, insha Allah. Allah ta'ala ya mana jagora. Akwai 2,000, to sai a haɗa, ya zama da 61, 161,000 kenan. Ga wasu nan a haɗa su ma, a amsa, a karɓa duka, duk wanda ya zo da shi ya bayar. Aikin yi za a yi, duk wanda ya taso aka tabbata na buƙata sai a yi, shine abin da za a yi. Allah dai iya mana kuma ya ba mu tsarkin zuciya, su kuma ya ba su ikon cin jarabawan da Allah ya ɗora musu. Mu kuma da ba mu shiga ba, Allah ya mana kariya insha Allah. Akwai muhadara da gobe za a yi a Rigasa. Ina ne Beno din? Argasi, ina kake? Ya sunan Beno? Lokoja Road, Kantin Yawo. Ku kai aka kuka sa wannan suna, amma dai ba irin kantinmu ne nan Gwaddo da Allah ya taɓa tasan shi aiki ba ko? Yawwa, kantin yawo ai mai abinci ne, da jin yawo mai abinci ne insha Allah. Layin makaranta, yawwa, to da ma haka kace mana. Layin wace makaranta? Makarantar malam. Insha Allah gobe da ni da malamin mu Malam Tahir Umar Rigasa, akwai muhadara bayan magariba da za a yi a wannan masallaci a garin Rigasa insha Allah. Allah ya datar da mu. Ƴan uwa, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fe mana insha Allah ta'ala. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.